Wassalamu ala rasulillah wa ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu kallon mu, muna yi muku barka da wannan lokaci bayan sallama irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan abin da ya shafi darussa da izina da take cikin abin da ya shafi wayannan kwanaki 10, yadda aka gina Ka'aba da aikin haji da umara da sauran abin duka da suke cikin wayannan kwanaki guda 10, wanda muke kasancewa tare da ku. Daga hannun dama na akwai Dr. Suleiman Mahmud, a hannun haguna akwai Dr. Umar Hamza Ibrahim, sai ni kuma Aminu Khidr Idris da muke tare da ku don gabatar da wannan shirin. Yau insha Allahu Dakta za mu duba wata ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a musulunci, shine haji. Meye haji? Meye matsayinsa a musulunci? Meye falalarsa a musulunci? Ya ake yinsa a musulunci? Sannan meye darussa da kuma abin da za mu lura da shi a cikin aikace-aikacen aikin haji? Na farko dai, aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ce walillahi ala nasu hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa an gina musulunci a bisa abubuwa biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamatu sala wa ita'iz zaka wa sawmu ramadan wa hajjil bait. Kaga abubuwa biyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kansu ne Allah Maɗaukakin sarki a yayi ya gina addinin musulunci. Kamar yadda mala'ika Jibril ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama meye musulunci, sai ya ƙirga wayannan abubuwa guda biyar, daga ciki akwai hajji a ciki. Abubuwan da suka haɗu suka kasance su ne musulunci. Aikin hajji yana da falala ƙwarai da gaske, dakta. Ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya yi aikin hajji, man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Wanda ya yi hajji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar yau mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi. A wata ruwaya kuma ya ce ana kankare masa zunubansa kamar yadda mai yin makeri yake kankare datti daga jikin ƙarfe. Haka wanda yake aikin haji. Kaga kenan akwai falala a cikin yin aikin haji wacce take mai tarin yawa, wacce ya kamata mutum ya gane cewa aikin hajjin nan bayan kasancewarsa rukuni daga cikin rukunin musulunci, shi kuma kasancewarsa rukuni dole ma sai ka yarda da shi. Dole sai ka yarda aikin haji wani rukuni ne daga rukunan musulunci, sannan ma ka shigo cikin musulunci.
Ka ya cika.
Idan ka yarda da wannan, to kuma wanda ya je aikin haji yana da bambanci da wanda bai yi aikin haji ba. Shi yasa in za ka iya tunawa da can, idan aka ce mutum ya tafi aikin haji ya ɓata ko ya mutu ko bai dawo ba, za ka ga har a unguwa labarinsa ake yi. Saboda wancan hadisan da al'ummarmu suke kalla cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya aikin haji mai kyau, a wata ruwa ya ce hajjul mabrur laisa lahu jaza'un illa aljanna.
illa
Karɓaɓɓen aikin haji ba wani sakamako da Allah zai wanda ya shi sai dai ba shi aljanna. To kaga waɗannan abubuwa ne wanda yake aikin haji ya nuna maka yana da matuƙar mahimmanci. Bayan kasancewarsa rukuni daga rukunin musulunci, mutane in Allah ya taimake shi ya ba shi dama ya yi tattaki ya je aikin haji. Kamar yadda na da kaga a ƙafa wasu suke tafiya.
Tattaki Malam Aminu. Ya tanadi yanzu a zamani go.
To kaga da kai magana tanadi, sai ya nuna maka isharar da Allah ya yi. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sai ce me?
Wa ma taf'alu min khairin wa tazawwadu
wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To kaga magana ka ta fito kenan. Amma na'am.
Wato shi kafin mai nisa ma da abin da ya shafi irin abubuwan da ya dace mai aikin hajji ya tanada ko kuma a'a me ya dace ya samu, ya dace mu kalli cewa aikin hajji ɗin nan mu kalle shi a matsayinsa irin na aikin hajji.
San alhamdulillah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu muna daga cikin inda ake kula da sallah. Duk da muna ƙoƙari ya zama na cewa sallar mu ƙoƙari mu santa, mu ƙoƙarin mu irin inganta ta, muna yin ta yadda take da irin yadda ake buƙatar ta. Amma dai Allah maɗaukakin sarki ya sa lalle a cikin ƙasashenmu, musamman arewacin Najeriya ko kuma duk inda Hausawa, Fulani da sauransu suke, za ka ga cewa lalle suna da kula sosai da sallah. Ba na mantawa a Sudan, idan ana magana ana cewa kowace mutane suna da hauka, sai a ce Fullata jununuhum sala. Wai shi abin da Bafulatani ko Bahaushe ba zai iya barin ba, ko menene ba zai iya bar ma sallah ba. To wannan sallar mun san cewa ita ce addinin musulunci. Mun san cewa ita ce addinin musulunci, domin shine abin da za ka bambance tsakanin musulmi da kafiri. To mu ɗauki wannan abin mu kalle shi mu gani girmanta, girman fa wato aikin haji.
Aikin haji.
Sallah rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci.
Rukunan musulunci.
Addinin musulunci ba zai yi ba babu Sallah.
sai da sallah.
Haka shi ma wato
Musulunci ba zai yi ba sai da hajji.
Ba zai cika ba, ka gane ko, sai da wato aikin hajji. Imamul Ghazali, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yana faɗa a cikin Ihya Ulumuddin, yana cewa yana daga cikin wato cikar musulunci shine aikin haji.
Amin.
Sannan yana daga cikin kamala ta addinin musulmi ya zama da cewa ya yi aikin haji. Saboda haka idan muka kalli wannan ta wannan ɓangaren, za mu san cewa lalle aikin haji ɗin nan wato abu ne wanda yake babba, abu ne wanda yake mai girma, abu ne wanda yake da suna babba a addinin musulunci. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi da cewa an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. Wataƙila ma da malam zai sawwara mana irin yadda abin yake a ciki, tunda malam masanin balaga ne sosai, sai ya fi fiye da ni yadda zan abin, domin kana magana da akan manzo Allah ya kalla abin ya sanya shi kamar gida ne wanda aka gina shi, yana ɗauke da fila, yana ɗauke da wato ginshiƙai wanda aka gina gidajen nan guda biyar. Kaga to duk lokacin da aka gina gida akan abu, akan ginshiƙai, idan wani ɗaya daga cikin wannan ginshiƙin babu shi, zai sami Yawwa, to kaga ka kalle shi.
tasgaro.
Babu gida ma kai za a ce kusan.
To shi kenan.
Sosai ka.
So kaga an abin da ake nuna ma kenan. Shi sa manzo Allah ce an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, tauhidi wanda shine farko cikakke, cewa mutum ya samu cewa shi yadda cewa musulmi ne da aƙida wacce take yankakkiya, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, da sauran lawazim din abin da suke ɗauke da wannan, sannan da sallah, sannan da zakka, da azumi, sannan kuma wato aikin haji. Kuma aikin haji ɗin nan Allah maɗaukakin sarki ya haɗa abubuwa da yawa a cikinsa. Domin idan ka kalli mafi yawancin sauran ibadun da ake yi ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, to kuma idan ka zo aikin hajji sai ka ga shi kuma aikin hajji ya tattara su duk sun shiga cikinsa.
Ya haɗa dukkan sauran ibadu.
Kaga mafarko dai tauhidi shine ɗaya daga cikin rukunin aikin hajji.
Gashi an same shi a aikin
Ana sa masa a cikin hajji, domin labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma la sharika lak.
Labbaik Allahumma
Haka za ka yi tayi, kana tayi, kana tayi.
Shi za ka yi ta maimaita.
Za ka yi ta maimaita a cikin wannan kwanan. Kaga kalmar tauhidi ita ce kullum a tare da kai, tare da ƙudurce wannan abin da cewa kiran Allah ka amsa kake tare da shi. Sannan kuma a cikinsa akwai sallah, wanda kaga me za ka je ka yi can inda sallah gaba ɗaya take, can za ka yi.
Ai bayan ma dakta sallah ta farilla.
Wai ana ba da wani labari na ɗan dariya, ana cewa wani Bafulatani ya je aikin haji. Da ya je aikin haji, saboda haka sai ya sallah, ya sallah, sai sallah. Da ya dawo gida sai aka ce tashi ya sallah. Ce haba, ya ce ai shi ya je ƙarshen ma inda sallah take, ko ina ma kallo ake sallah, a dina damun sa da cewa a bashi tukun da ya tashi da yake sai. To kaga akwai sallah a ciki.
Shi kuma wannan sallan ma dakta ta farilla ce dama tana nan, amma akwai wacce take zaka iya sa ta ƙarƙashin aikin hajjin ma, inda Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla.
Sallan ma can ma za ka je. Ibrahima musalla.
Kaga wannan wani ɓangare ne na aikin hajji, in mutum yayi dawafi ya gama sai ya zo ya sallah.
To kaga a cikin ta saka da alkhairi akwai wannan. Sannan kuma a zakka shine ka ba da, fitar da wani abu daga cikin dukiyarka wacce take ta kai nisabi, ka fitar da wani yanki wanda yake sananne da shari'a ta iyakance shi da zaka fitar ka ba mabukata. To kaga wanda aikin hajji shi kuma wannan dukiyar ita zaka tanada kai amfani da ita Wajen wato kai kanka inda za ka yi aikin hajjin. To kaga akwai ciyar da dukiya kenan.
Sosai kuwa.
Domin ai ayar da ka ja da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Man istata'a ilayhi sabila.
Kaga ai an malamai sun fassara cewa menene al-istita'a ɗin nan, iko nan da ake magana.
Istita'a.
Suka ce abin da ake nufi shine azadu war rahila. Mutum ya zama da cewa yana da guziri, yana da kuma wato abin hawa.
Abun hawa.
Abin hawa.
To kaga da guzurin da abin hawan duk sai mutum ya tsaruruci dukiya, sannan ya ɗauko ta ya ciyar da ita a wajen wato wannan tafiyar tasa wacce take rukuni daga cikin rukunin musulunci.
Kuɗi ne.
Kaga ya samu wani ɓangare daga cikin azumi. Haƙuri ne.
Sosai.
Azumi haƙuri ne. To kaga shi kuma aikin hajji gaba ɗaya abin da yake cikinsa duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya idan ka gani
Haƙuri ne.
Ai haƙurin ne ma.
haƙurin ne.
Sosai kuwa.
Haƙurin ne na.
Za ka ga mutum ya je ya ma ce ya haƙura shi kamar ba zai, amma shekara mai zuwa sai ya mance
Sannan Dakta,
A'a, to ai Allah ya sanya cewa zuciya.
kuma. Ka ga tafiya mutum ya yi tafiya.
wai wani bawan Allah a bayan an gama aka ce Allah maimaita mana, ya ce a'a, ya ce ban da shi saboda wahalar da ya sha a aikin hajji.
To kaga haƙurin da ya fito.
Allah.
Eh, sosai kuwa.
To haƙuri ne.
To sannan kuma Dakta, wato aikin hajji yana daga cikin ma'anonin da suke cikin ibada na aikin hajji da kuma dalilin da Allah ya sanya ya shar'anta mana aikin hajji shine tarbiyyan zukata akan tsoron Allah da ɗamfara zukatan bayi da Ubangiji. Shi sa idan muka kula a suratul hajji za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo yana magana kan aikin hajji sai ke cewa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha
Innaha min taqwal qulub.
Fa inna min taqwal qulub.
ma'ana duk wanda ya girmama sha'air na Ubangiji to wannan alama ce na tsoron Allah. Kaga shi sa da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani ga duk wanda yake tattali yake shirin tafiya aikin haji sai ke cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa fa inna khayra zad at-taqwa. Ma'ana mafi alkhairin guzurin da mutum zai shine guzuri na tsoron Allah. To wannan ke nuna mana cewa lallai shi aikin haji babban abin da ya kamata a ce darasin da ya kamata mu fitar daga cikin aikin haji, darasi na farko shine tsoron Allah.
Na farko.
Ma'ana aikin haji ibada ne wacce take tarbiyyar zuciyar zukatan bayi akan imani da tsoron Allah da miƙa al'amura zuwa ga Allah. Ni ban ga wata ibadan da zaka ce kusan take ƙunshi da ma'ana na musulunci kamar irin ibadan aikin haji ba. Ma'ana al-islam shine al-istislam wal inqiyadu lahu bi ta'a.
Walillahi walin kiyad lillahi subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana al-inqiyadu lillah.
Eh, attam lillahi subhanahu wa ta'ala.
To idan ka kalli aikin haji za ka ga ya ƙunshi waɗannan al'amura.
Eh,
Akwai al'amuran da duk yadda mai tunani zai yi tunani ko mai basira zai ƙoƙari ya hango ya gano hikiman da me yasa Allah ya ce ayi kaza ko kaza, sai dai tunanin kai kure.
ta'abbudan ne kawai. Eh, ta'abbudan ne.
Kawai ƙarshe sai dai ka miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yanzu misali idan ka kalli abin da ke ciki, abu na farko wanda daga shi mutum zai fara shiga ibadan aikin haji ko ibada ta umra, ma'ana ɗaukan miƙati a wani waje mu'ayyani.
Ma'ayyan ne da aka iyakance ma.
Ko 'yan Madina su a Dhul Hulaifa, mu 'yan Afirka mu a Juhfa, duk da cewa yanzu babu shi.
Eh, a Juhfa mutanen su a Yamlamlam mutanen, mutanen za ta irkin liman tawajjaha min Farisa wa Khurasana.
Yawwa, 'yan Yaman ya Lamlam da sauransu dai. Yawwa, to kaga me yasa aka ƙayyade sai a wannan wajen zaka je ka ihrami? Hankalin mutum zai iya kaiwa gare shi sai dai ka miƙa wuya zuwa ga Allah.
Wannan ta'abbudi ne.
To Dakta, kafin ka huce, 'yar wata ƙissa zan ɗora ma.
Idan ka kalli eh, mm,
An ce wani mutum ya taɓa zuwa masallacin Madina wurin Imam Malik.
mm,
Ya ce, a ina ne zan yi harami?
mm,
Sai Imam Malik ya ce, ai ga gurin da aka keɓance mutanen Madina su ɗau harami.
mm,
Sai ce, to ni ina so in a masallacin Madina kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Imam Malik ya ce, ina tsoratar maka fitina.
Haka
Sai ce, ah, shin yanzu akwai wata fitina dan na yi harami a daidai kabarin manzon Allah sallallahu
a kusa da jikin kabarin manzon Allah
فليحذر الذين
alaihi wasallam?
sallallahu alaihi wasallam.
يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Sai Imamu Malik ya ce, ai akwai, akwai, akwai. Ice wace iri? Ya ce, ina jiye maka tsoron ka zo da wani abu da kake ganin na falala ne, wanda kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi taƙasiri shi bai yi ba, kuma ga Allah ya gargaɗi al'umma yake cewa
A ɓoye mutane shi bai kai mutum. Falyahdhar
فليحذر الذين يخالفون عن أمره
falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an
an tusibahum fitnatun.
أن تصيبهم فتنة أو أصابهم.
tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim.
Ƙwarai kuwa.
Yace ina jiye maka irin tsoron Wannan fitina. Kaga wannan kisar Ta nuna maka sai ya tafi dai.
Haka dole sai ya je. Sai ya je wannan wajen da manzon Allah.
inda aka saka duk falalar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dai sai me?
Ƙwarai haka. Sai ya je wannan wajen. Duk da ga rauda, mutum zai iya cewa ihrami ya shiga rauda ya ce
Ce daga aljanna ya yi domin raudatun min riyadil janna.
Amma domin a nuna maka shi ayyuka na ibada abu ne wanda suke tauƙifiyya, dole inda Allah ya ce ka tsaya nan za ka tsaya.
Za ka tsaya.
To idan mutum ya je ya yi wannan, ya nemi ya je miƙati, wanka da za ka yi, yani ashbah da cewa kamar wani ma'ana ne na mutuwa. Mutumin da ya mutu wanda za a fitar da shi zuwa kabari, kaga sai an mai wanka.
Wato kafin abin nan, aikin haji da umra, kaga umra sunu ne na aikin abin da ke suna aikin haji. Za ka iya cewa aikin haji shine babba, sannan sai umra ita ce kuma So kuma Allah maɗaukakin sarki duk ya haɗa su, ya ce idan an fara su a cika su.
Ƙarama.
Allah ke maɗaukakin sarki wa atimmul hajja wal umrata Lillah.
lillah.
So wancan wajibi ne, bi ma'ana rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar ɗin nan. Wannan shi kuma wasu daga cikin malamai sun wajabta shi, amma dai abin da ya fi cewa sunna ce maratan fil umri, kamar yadda Imam Malik, Allah ya kara rahma gare shi, ya tafi akan haka. To ita ma umra kaga wato tana da falala sosai da gaske. To amma ita Allah maɗaukakin sarki bai ƙayyade ta ba da irin kwanaki kamar irin yadda ya ƙayyade aikin haji.
aikin
Domin kaga yanzu kawai wataƙila ta rana na kirawo Dr. Suleiman, "Dakta, kana lafiya?" "Alhamdulillah." Za mu haɗu ne?" Ce, "A wallahi Umar Hamza, yanzu kaga nan ina shirye-shirye zan tafi umra." Kaga normal yake da suna, amma kaga irin wannan kwanakin su kwanaki ne na sai an da iyakance. Amma wancan ita umra kowane lokaci ne, jami'a ayyamin salat, duk lokacin da ɗan adam yake da dama sai ya tafi. Sannan kuma ga ita ma falalar ta falala ce mai girma ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da cewa umara zuwa wata umara tana kankare abin da suke tsakaninta na zunubai, matuƙar wato an abin an nisanci manya-manyan
laifuffuka.
Laifuka. To kaga yar uwar aikin hajji ce. To saboda haka shi yasa za ka ga ma mafi yawanci wasu daga cikin malamai sun fi faddala idan mutum zai aikin hajji, ga wanda mutum sai rura ne bai taɓa yin aikin hajji ba, sai a ce ya yi kirani, abin nan tamattu'i.
Tamattu'i.
Idan ya tamattu'i kaga ya haɗa guda biyun kenan.
Domin duk biyun zai Ya haɗa guda biyun ƙwarai
Tamattu'i ya haɗa gaban guda ɗaya a tafiya, kaga ya yi aikin hajji kuma sannan Ya yi umara, sannan kuma ya zo ya abin nan aikin hajji.
Ya yi umara. Ai mafiya mutane abin da ma ake kenan in je Saudiya. Wato malam, a ƙari akan ma'anonin da suke cikin aikin haji, kaga sanda mutum ya zo ya yi wajen miƙati, ya yi wanka, ya sa, ya ɗauki farin ƙyalle ya sa, ko me yasa sai yani Fari kuma ƙyalle za ka sa, ko ba haka ba?
fari?
Me yasa aka yi wannan?
Mu yi irin ado irin namu ba, Kowa ya zo da irin nasa adon da sauransu.
Kaga laisa ma'qulul ma'ana. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa, laisa ma'qulul ma'ana.
Ƙwarai.
Sannan bayan ka zo ka wannan, ka zo ka in ka shigo garin Makka, ka zo ka yi ɗawafi, ko ɗawafin nan ga aka an shirya ma ga yadda za ka fara, ko ga adadin da za ka yi.
ga adadin da za ka
To wannan adadin me yasa sai guda bakwai, ko ba haka ba? Me hikiman da aka ce ka yi bakwai ba takwas ba ko shida ko na makamancin wannan ko 10? Bayan ka gama wannan tsawafin, yani ka je ka yi sa'ayi, shi ma sa'ayi kai guda bakwai. Bayan ka gama, me hikiman wannan duk abin da kai da aski? Ko ba haka ba?
Kwana Dole sai ka kwan a Muzdalifa.
A'a, kwana da Muzdalifa, ka je ka Mina, a je a tsaya Arafa. To aikin hajji yana ƙunshi da wasu ma'anoni na ibada wanda ke nuna maka asalin ma'anan musulunci shine me? Al-istislamu lillahi wal inqiyadu lahu bit ta'a. Kawai a matsayin ka na musulmi, duk abin da Allah ya ce ka aikata ko abin da Annabi ya ce ka aikata, dole ka miƙa wuya, dole ka sallama.
Kuma ka san Aikin hajji.
Ka gane hikima baka gane hikiman ba, ka fahimci abu baka fahimta ba, tunda Allah ne ya ce kai a matsayin ka na musulmi, cikakken musulunci shine ka miƙa wuya.
Ka miƙa wuya ga Allah. To kuma
Aikin hajji yana ƙunshe da wannan yani darasi mai girma wanda bawa zai koya na al-inqiyad lillahi subhanahu wa ta'ala, wanda shine asalin ma'anar musulunci.
haka ne. Sannan zai koya wa ɗan adam wato yin ikhlasi ga Allah zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Ikhlasin ka tsakaninka da kai da Allah, wannan abun dan Allah za ka yi. Kaga waɗannan abubuwan duk da malam ya faɗa, wasu daga cikin su gairu makulul ma'ana, baka gane me dalilin da yasa a shari'a ta ce kai, me hikima wara a zalika, ba za ka iya ganowa ba. To amma Kawai abin da zaka gano shine cewa wato so ake a matsayinka na bawa na Ubangiji Maɗaukakin Sarki ka bi Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ubudiyya ake so taka ta sosai.
Sosai kuwa.
Sannan kuma da ikhlasin tsakaninka da kai da Allah. To yana daga cikin irin abubuwan da yanzu a zamani suke taɓa mu a cikin lokacin da takaniya ta technology abubuwa yawa ya yawa ya taɓa mutane sosai da gaske.
Abubuwa social media. Hai, subhanallah.
Sai ka ga umara bata zama umara wacce ake neman wato ta taɓa ɗan adam ba, ta koya masa duk irin waɗannan abubuwan da malam ya faɗa.
Yardan Allah.
Sai ya zama abubuwa ne wanda ake yin su kamar wani show ne, kamar wani abu ne da cewa yake da suna nima in yi posting naji, wanda yake ganin na gaza to ban gaza ba, ko kuma a'a yadda wane ya je nima na je, duk ya zama irin wani munafasa ce tsakanin wasu haka da sauransu.
Na je ni. Abu ne na kwalliya da nuna capacity da kaza. Mutane maimakon a ce abu na ibada.
Yawwa, ko kuma inda ake neman ka kaskantar da kanka, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki gaba ɗaya, kai kaza, maimakon kai irin wannan sai ya zama na kai ba abin da ya rawanci ka, kawai ka ɗaga waya kana turowa kana haka, yanzu muna waje kaza muna abu kaza, yanzu muna kaza, yana selfie yana dubawa, sannan kuma yanzu wane nake wa addu'a, wane nake wa kaza, wane zan irin, yes, har
Subhanallah. Ƙwarai kuwa. Har addu'a ma sai an kafa kamara.
To Dakta,
Kana yi
sai ka kafa
wannan
wane da wane addu'a.
kamera sai ka yi wannan abubuwan da sauransu.
da kake faɗa duka ina gama da sauƙi akan abin da ya zo sabo.
To kaga ehe,
Idan na saba zuwa umara sai wannan shekarar ta zo na kasa zuwa, to sai in ɓuya.
na'am,
A'a.
Saboda eh
Sai in ce na tafi umara. Irin hotunan da nake da su a cikin jirgi sai
eh,
Subhanallah.
in posting.
sai ta posting a Facebook,
Ba zan ce komai ba, ina posting sai a wani ashe ya tafi.
wane ya tafi, eh.
Ina zuwa Madina sai in posting tsohon hotona gana a cikin masallacin Madina.
Eh, eh, mutumin yana can.
Sai ka ya je Madina. Idan na zo garin Makka sai in posting tsohon hotona gana a Ka'aba.
Eh,
Ka san lalacewar mu ta kai haka?
La hawla wala quwwata illa billah.
La ilaha
Wato duk maganar da kai da maganar da Dakta ya a kan
Wato afraghuha an muhtawaha al-imani, duk sun fice ta da ita da dukkan wani abubuwa da tsakaninta da kai da
yawwa an fitar da ita daga alaƙanta ta da Allah.
ya koma abu ne kawai na alfahari.
Kaga a nan gurin riya ta shigo, Dakta. Kaga riya ta shiga.
Sa.
Wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sufanta mana ita.
Mm.
Allah ya mana bayaninta a Ƙur'ani.
Mm.
Hadisi ya tabbata Allah ya ce duk aikin da aka yi aka haɗa wani da ni a ciki
Mm.
Taraktuhu shirk.
taraktuhu wa shirku. Ni na ban masa shi da shi da aikin da wanda ya shirkanta.
Mm.
Ba ni a ciki.
Mm. Mm.
Kaga wannan ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu akwai takurawa kai, akwai matsantawa kai.
Mm. Mm.
Jiya wa ya hore mu ne?
Ubangiji.
Allah.
Mm.
Yau waye bai horon ba?
Mm.
Shine.
Mm.
Yanzu ina nuna cewa ban yadda da hukuncin Allah a kaina ba kenan.
Da Ubangiji a kaina ba.
Sosai kuwa.
Mm.
Sai na yi mutane ƙarya wacce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mummuni yana ƙarya?
Mm.
Ya ce baya ƙarya.
Mm. Ba ƙarya. Mm.
To ni yanzu gashi ina ƙarya cewa ai na je aikin umara.
Mm.
Kuma ƙarya ma na ibada.
Mm. Mm.
Kuma ƙarya ibada
Subhanallah.
Mm.
wacce ita alaƙa ce ibada, alaƙa ce tsakanin bawa da Allah.
Da Ubangijinsa.
Yanzu kaga muna nema mu mayar da wannan umara wani abu ne wanda yake na burgewa, na nuna isa.
Wal-iyazu billah. Mm. Mm. Mm.
Allah ya kan Dr. Ahmad ya taɓa wata magana a lokacin da ya gaya mana ita ban fahimce ta ba Dakta.
Mm. Mm. Mm.
Sai daga baya-baya nake fahimtar me yake nufi.
Mm.
Yana cikin karatu ya ce da yawa wasu da suke zuwa aikin haji fitilu kawai suke zuwa su kalla su dawo.
Mm. Ya Allah.
Sai na kasa gane kamar
Cewa me, cewa sun kalli fitilu sun dawo. Mm.
ya mutumin da ya tafi aikin haji za a ce fitila ya kalla kuma ya dawo.
Mm. Ya kalli fitila ya dawo. Mm.
To sai daga baya nake gane irin waɗannan mutanen malam yake nufi.
Eh. Mm. Eh, ƙwarai da gaske Allah ya ƙara wa Dr. Sani lafiya, shi ma yakan ɗan tattauna a kan nan wajen ƙwarai da gaske da cewa mutum ya dace ya zama tsakaninsa da ikhlasi tsakaninsa da shi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ba ya tafi ba yana ɗaukar hoto yana ta posting yana ta turawa, ni ina kaza zan tafi waje kaza zan yi kaza zan yi kaza.
Amin. Mm. Mm.
Ƙwarai da gaske malam Allah ya ƙara masa lafiya yakan tattauna a kan nan wajen, yakan ɗan yi tambihi ƙwarai da gaske a kai.
Yana yin tambihi akan haka.
Mm.
Kuma malam, wato wani abun da yanzu zai baka mamaki ƙari akan waɗannan.
Mm.
Mm.
Yanzu akwai irin 'yan social media, musamman irin zaga ko mata ko irin yani ko wasu daga cikin samari wanda muhammin burinsu shine kawai ga sun yi irin posting abubuwa irin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Wata za ga ta je ta gaban gefen Ka'aba Tana wani irin hotuna, tana wani irin tafiya, tana wani irin yanayi. Wasu za ga yani abubuwa da wanda za ga munkarat. Mutum yayi ya zo yayi Abin ƙi.
Abin ƙi.
Yayi ya zo yana yayi posting ɗin irin wannan. To ina ga sai ka kasa gane. Wata kuma za ga cewa irin hotel ne kamar irin Daru Tauhid wanda yake kusa da Ka'aba.
Ka'aba.
A nan za ga ta shiga, ta buɗe window, tana hoto ko tana bidiyo cikin wani irin ta taɓa kwalliya, ta yi wasu abubuwa da wanda ba su dace ba. Wanda a ƙa'ida ka kamata ce ibada ta zai ta yi wannan wajen. Amma sai zamto
Wata wataƙila ma mafi yawanci ba su da aure, ba su da wani, ba da miji aka tafi, ba da kuma ba da kaza ba da sauransu.
Ai malam, da yawa akwai wanda za ga suna tafiya ba da aure ba, ba da komai ba, sai dai ka je ka tsince su a irin wannan hotel ɗin. Ko ka duba fa hotel za ka ce a cikin harami yake.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Amma ba abin da suke in banda abin da ke sabon Allah ko alfashi.
Subhanallah.
Sai an zo harami ɗakin Allah nan za a yi wannan. Da haka za ka cewa ta buɗe wannan, ta buɗe kamera, ta buɗe window, tana kallon Ka'aba, ta caɓa ado, tana wasu abubuwa kamar rawa ko da makamancin wannan, tana haskawa duniya ana kallo. To wannan kaga ai kamar yani mujahara ne, kamar zaka ce kamar Yani kamar abu ne wanda zaka ce kamar fito na fito ake
Bizunub.
da Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Inda mutane suke ta tarin taro da sisi, suke ƙoƙari su ga cewa sun zo domin su bauta wa Allah.
Ga faɗin Allah, dakta.
Ita kuma ta zo wannan wajen domin ta saba wa Allah ne.
Ga faɗin Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin.
Wa man azabin Kwarai kuwa. Shi sa abun akwai ban tsoro gaskiya, ya kamata mutane mu kiyaye. Mu san cewa wannan wajen ba waje ne na abubuwa na duniya ko wani abubuwa na burgewa ko abubuwa na ƙayatarwa ko wasu abubuwa na sabon Allah ba. Abu ne, waje ne wanda za mu je domin mu nemi yardan Allah Maɗaukakin Sarki. To kaga kar mutum ya je ne garin neman gira sai a rasa ido.
Sai a rasa
Garin neman yardan Allah sai ya zamto mutum ya faɗa cikin sabon Allah.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Dakta, ga lokaci ya cin mana.
To akramakum Allah, ai sai mu tara gaba ko?
To insha Allah mai kallon mu sai ka biyo mu a shiri na gaba a rana ta 7 kenan.
Insha Allah.
Insha Allah za mu kasance da masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.